Sunanka?
Sunana Alhaji Bala Isa. Sonfada.
Na'am.
Sonfada.
Menene damuwar da ke tafe da ku? Menene ya kawo ku a gurguje?
Abin da ya kawo mu, muna nan dai a cikin watan August, sai shi wannan Abdullahi, ya sunan shi na kuji, ya ce wai kada mu yi noma. Muka ce, "Ah, to kuma sana'a mu noma ne, ba mu da dabara." Sai muka ci gaba da noma. To, lokacin cire gyada ya kai, sai ya kawo mai da sako kuma wai duk wanda ya shuka gyada ya cire, ko ya nuna ko bai nuna ba ya cire, in bai cire ba zai zo ya rushe gonan. To, daga nan aka, a gurguje dai aka cire gyaɗan, waɗansu ma ba su kosa ba. To, daga nan sai ya dawo da tractor a cikin dawan da muka shuka, ya je ya sa tractor ya rushe shi. To, daga nan san mu muka yi shawara a anguwanmu kenan, anguwan Maida. To, wannan al'amarin da muke ciki ya za mu yi? To, bari mu tara kuɗi mu bashi ko ya ƙyale mu, mu yi ci gaba da harkan gona.
Ku ne kuka yanke shawaran ku tara kuɗi ku bashi, ko dai shi ne ya ce ku bashi kuɗi?
Eh, na farko shi ne mu ne muka yi shawara, amma na biyu da ya yanka mamu miliyan 6, shi ne ya faɗa wai mu kawo sannan mu ci gaba da harkan. Bayan da kuma muka bashi 550,000, to bai bar abin da ya ce shi zai bari, bai bari ba. Ya rushe gonanmu, duk bunga kuma ya hana mu.
Na doya?
Na doya. Ya hana mu. To shi ne muka kawo kara gare ka, don Allah ka duba, ka taimaka mamu.
In Allah ya yarda, Allah nan dai da bai goyi bayan zalunci ba, shi ya sa za ka ji akwai addu'a ma da ake yi ga azzalumi. Sai a ce, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Ni ba malami ba ne, ɗalibin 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 almajirai ne. Amma musulmi ne ni, kuma in Allah ya yarda zan mutu a musulmi. Na'am?
Allah ya yarda maka haka. Allah ya sama addu'anka.
Ka yi bayani, za mu ji daga bakin sauran mutane waɗanda ba za su iya yi da Hausa ba, za su faɗi, za a fassara. Farko dai, kuna da sanata?
Sanata.
Wanda ke wakiltanku.
Wakili tonko, shi ne wannan Hassan, shi ne abin gamu, mai unguwanmu.
Baba, ina kwana? Na gajiya. Baba, za ka riƙe ka yi magana.
To.
Eh. A'a, bar mishi ya riƙe. Ai, baba zai iya riƙe. Kai, kana ganin baba? Su baba ne mazan jiya fa. Ku tafa ma baba tukunna. Baba zai yi magana.
Dalilin zuwa mu nan.
Na'am.
Abin da ya sa muka zo nan yanzu. Mu dai Injiniya Kure ya zo garinmu tun tsoho na na da rai, Abdullahi.
Kuma ku lokacin kuna samarin ku?
Na yi aure biyu. To, sai
Ma'ana da wayonka da girmanka.
Yawwa.
Lokacin da Kure marigayi, Allah ya ji kanshi, ya zo da neman aron gona ya noma.
Wajen babana mai gari Abdullahi Abdulkadiri. Ya zo ya ce yana son a taimaka mashi da wurin da zai yi noma na masara da shinkafa wanda zai ba kaji. Kawu, babana ya ce ba zai hana shi ba, don shi ma Abdullahi Kure, Allah shi ma wani abu ne. Kuma ya yi noman shekara 3, kuma ya tashi. Da ya tashi kuma ya sai inda zai tashi ya ce to ga inda ya tura nan, in wanda ya zo don gwarawa sun zo lokacin kuma ya ce wanda ke so in ya zo a bashi, kawu babana ya bashi. Kuma haka muke yi, haka muke yi har yanzu. Kuma ko kashu Ko mangoro bai dasa ba. Shi kuma ya ce ba zai dasa komai ba, sai dai kwantinan da ya kawo. Har kwantinan kuma ya zo ya ci wuta, maman shi ya zo ya ɗauka kwantinan ya koma da Yawwa.
Maman shi tsohon gwamna. Ta zo ta ɗauki kwantena.
Kwantina ya koma da shi Lapai abin shi. Har yau kuma ba wanda ya dame mu. Shi ma Kuren, Allah ji kanshi, bai dame mu ba. Har yau. Shine wannan ya zo bana ya ce to shi yana son dajin Kure. Kuma ba zai tambaye mu ba, kuma ba zai tambaye wani abu ba. Shi kuma haka ya ta shiga abin shi, yana abin da ya ga dama. Abin da ya kawo mu kenan. Kuma don Allah don Annabi a taimake mu, dajin nan a bar muna.
Wai baba, dajin nan Kure ya saya ne ko dai babanku ne ya bashi aro?
Aro.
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 Wannan ya zama alherin Lakwaja.
Aro.
To shikenan baba, mun ji, Allah ya saka da alkhairi.
Kuma ga wakili can.
To. Ranka ya daɗe wakili. Yawwa.
Mu ne.
Sunanka, ranka ya daɗe?
Sunana Idrisu Ahmadu, wakilin Sanfada.
Ranka ya daɗe.
Farkon zuwan shi da ka ga wannan baban ya faɗa, zan sake maimaita maka.
Maimaita.
Yawwa. Ya zo ta Isan Fada da safe kamar ƙarfe 9 na safe. Ya zo wurin mai gari Aruwa. Ya ce yana son dajin shi.
Shi wannan tsohon gwamna.
Shi Kure. Shi Kure mai rasuwa. Don ya je Tashibo ba a bashi ba.
Wani gari ne Tashibo.
Tashibo kuma ba a bashi ba.
Kuma ba su bashi ba.
Ba su ma ba su bashi ba. Shi ne ya zo neman alhurma wurin Aruwa kenan. Aruwa ya ce to tun da kai ɗan wane ne, ko wata rana Allah zai baka gaba, ba mu sani ba.
Allah sarki.
Zan baka. Amma shekara nawa? Ya ce shekara 30. Ya ce mashi ya yi maka? Ya ce eh. Ya ce to shi ke, kar ka sa gwaiba, kar ka sa lemu, kar ka sa komai, kuma kar ka yi gini. Alhali wallahi bai yi ginin ba, kuma bai sa itace ba. Da zai koma kuma ya sake dawo wurin mai gari ɗin. Ya ce zan tafi. Ya yi dai noman shekara 3. Ya ce zan tafi, amma ga gona na, na ba ka, ka ba kowa wanda ya zo, kamar ga Gwarawa na zuwa, a ba su wurin noma. Akwai Fulani, a ba su inda za su sauka su samu wurin kiwo don a yi zaman lafiya. Mai gari ce to ya gode, ya gode, shi ke. Wallahi taro ɗaya lokacin ni ne.
Kwabo bai ba da ba.
Bai ba kowa ba. Kwabo ɗaya. Da zuwan shi da komawan shi bai ba kowa ba.
Bai ba komai.
Bai kawo wuta. Bai ba kowa naira ɗaya har yau. Shine wannan ɗan talakin ya zo ya buga nan, ya ce a nan zan nome, nan zan nome, nan ga tractor, nan ga mene. Abin shi ya ba mu mamaki, shine muka gudo wurinka don Allah, don Annabi. A taimaka muna. Don Allah, don Annabi, a taimaka muna.
Baba ya haƙuri. Baba ka yi haƙuri. Baba ka yi haƙuri. Baba ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri, ku yi haƙuri, dukanku ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri. Na'am.
Duka an zo an gama da mutane. Haba, to mu ci me? Bakin mu su ci me? Haba. Don Allah ku share muna wannan hawaye. Don Allah, don Annabi.
Shugabanni daga jihar Niger, na ƙalubalance ku. Ku ji tsoron Allah. Ku ƙara jin tsoron Allah. Ga sauran su gabatar da kansu. Sunanka?
Shehu Bawa Sonfada.
Na'am.
To ni da abin da ya kawo ni, na dai yi bunga na banan nan.
Na doya.
Sabon bunga. Wanda za a shuka doya. Kuma ban ji komai ba. Allah ya sa ranan muna da kasuwan da aka ce kasuwan Dangana. Muna cin ta kwana uku uku. Ina kasuwa sai na ga an kira ni a waya. Wai tractor na suna fasa mana bunga. Me ya faru? Na ce ba san ko me ya faru ba. Wasu sun ce in je, na ce ba zan je ba. Don ni tsakanina ga Allah, bunga na rushewan shi ya wuce sati 2 ban je ba. In san ko ya aka yi, ko ya aka yi, ban je ba. Ranar na kasuwa sai na kira Hassan Abdullahi a waya cewa gashi, gashi, gashi. Ya ce, me ya faru? Na ce ban san abin da ya faru ba. Ya ce to kada mu je wurin.
Ya ce kar ku je.
Ya ce kada mu je. Don ba mamaki muka tafi wurin, a yi tashin
hankali.
Kuma ba mu je ba. Har Allah ya sa shi ya fito daga nan Kuje, ya zo Sonfada, muka zauna da shi. Ya ce, to me mataki? Mun ce mu ba mu da mataki, saboda garin nan mun zo ne, kuma wannan aiki an ce aikin gwamnati ne, ba mu da iyawa da shi.
Allah sarki.
Sai ka abin da ka ce mana. Ya ce to, iyakaci shi zai iyakaci bakin gwargwadon shi. In Allah ya sa ya gudu ya zo nan, an karbe shi, mu abin da ya kawo mu kenan.
To shi kenan, mun ji. Sai kai fa, malam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sunanka?
Sunana Salihu Musa.
Na'am.
Sonfada. To, gaskiya abubuwan da ya zo, ina da sani wannan, ko ba haka ba? Amma wannan, ka gane, da farko gaskiya mun je wurin shi. Kuma wurin da mun je, shi ya ce insha Allahu zai rage wurin da zai ba mu, mu yi noma.
Bayan ya zo kenan zai kwace gurin. Ya ce zai yi aiki a gurin. Kuka haɗa kanku kuka je kuka same shi. Sai ya ce
da ɗan'uwanmu. Ya ce insha Allahu zai diba wuri ba mu. To, mu ci abinci. Mun ce to mun gode, mun gode. Kuma na dawo da jama'a mu a ɓangare na, na gaya musu, na ce gashi gashi. Amma me za mu yi? Ka gani manya ya ce in za a sha ruwa a samu pure water wanda yana da sanyi. In ya sha ciki ya samu sanyi.
To ai ruwan randa baya Yawwa.
sanyi. Ko ba haka ba? Sai ɗan'uwanmu sun ce to wannan ba damuwa. Kuma da ikon sai da mu Kuɗi ɗin.
kuka haɗa kuɗi. Nawa kuka haɗa kuka kai mishi?
Mun haɗa 300,000 mun kai mishi.
Daga wani unguwa?
Daga anguwa Jatau.
Thank you. Sai ina jinka.
To, kana ji ko? Wannan sanda mun yi kuma ya zo. Da ya zo har ya nuna mun wurin da Mun kai.
Kun kai mishi kuɗin? Ya karɓa?
Eh, ya karɓa.
To.
Sanda mu, ranar da ya je mu da zai shigo, kuma rana ɗin ya shigo. Har mun je ya zagaye da mu, kuma wurin ya ce ga wurin da za mu ci abinci. Mun ce to mun gode, mun gode. To wannan daga baya an ce akwai wani kuɗi da za mu bashi.
Kuma?
Eh, amma ɗan'uwanmu ne ya kawo wannan, mun ji. To shi mun yi magana ga ɗan'uwana ɗin.
Za ka ji daɗi in Tsaya, ina zuwa.
Kana ji ko?
In ka fara magana su fara maka dariya haka? So don Allah, I've been observing you. Thank you.
Kana ji ko? Ga ɗan'uwana a ranar muna tare. To sanda har an yi maganan kuɗin, to shine mun dawo wanda ɓangaren na duka mun gaya mishi gashi.
Kuka tara nawa?
Abinda mun tara miliyan 1 da rabi.
Miliyan 1 da dubu 500.
Da dubu 500.
Thank you very much.
Ka gane ko?
Eh.
Sanda mun je kenan mun bashi.
Kuma ya karɓa?
Ya karɓa. Da mun bashi ya ce
Kun ba wani ya bashi ko kun bashi hannu da hannu?
Yaron shi a ranan kafin mu yi so kuma mu yi magana da shi.
Ga yana kuɗin
A gida, ya ce ina nan a gida.
Ka sa abin magana.
Ina gida mu zo. To mun yi so wurin kenan.
Kuka je kuma sai aka ce baya nan.
Yaron shi ya ce baya nan.
Sai ya karɓa.
Sai yaro ɗin.
Me sunan yaron shi?
Baba.
To, shikenan.
To shine mun kai Maraba. Akwai wani gari Maraba. Sai na gani tela ɗan'uwanmu. Ya ce ya cira shi. Da na je ya bani waya mun yi magana, ya ce ya gani saƙon.
Eh, ya ga
miliyan 1 da rabi. Ya gan saƙon.
To.
Na ce eh, ya ce ya gode, ya gode. Na ce to, mu ma mun gode. Ya ce to mu je mu gaya ɗan'uwanmu mu fara aiki kawai. To lokacin da mun dawo na gaya kowa, hankali kowa ya zauna.
Kwanta.
To da ina nan wata rana ina na gidana sai na gani ana dawo. An ce a wurin da an ce wani gonan wani an bari yi tractor ina yi huda,
ina bari ya yi noma, ga tractor
an shiga wurin fa. Na ce a me ya yi haka? To kuma an sa ni na gaba. Kana ji ko? Ta an sa ni a gaba, wani ya ce kuɗin da ya tara Shi ya biya, ana noman shi.
Watakila ma za su ce Ka cinye kuɗin ne ma.
ne wannan? To shine na ce a'a, kuɗin ba ga wannan, mun je tare ne da wani. To sun ce gaskiya ba har sai na je gonan, ni na tafi gonan kuma na je na sami mai tractor, na yi mishi magana, sun ce wallahi, wallahi, sun yi rantsuwa, sun ce ba gaya mishi ba.
Ba gaya mawa ba?
Wai su bar wurin.
Tractor su bari.
Eh, su bar wurin ba. Na ce gaskiya mun yi wannan zama.
Kuma kun ba da kuɗi.
Kuma mun samu wani abu mun ba da fa.
Irin wannan ma.
Kuma ga wurin da an ce a saya.
Irin wannan ma da a ce bayan an aike ku da kuɗin nan, sai kuma cikin maybe 'ya'yanka da suka yi aure, mijin ya ɗan turo akuya ko kaza, aka ga miyanku ta yi ja, za a ce kuɗin nan ne kuke.
An fara yi min wannan ba, an ce ban je da kuɗin ba. Sanda na tara jama'a fa, na ce wallahi na yi rantsuwa, na ce na je da kuɗi. Kuma ga wannan shine shaidana.
To ai In kun raba kai da shi fa, ai dole ya maka shaida.
mun je tare ne. To, ko yanzu gaskiya da shi ma in ba da wannan kun sun gaya mun, sun ce gaskiya ba gaya musu ba.
Su masu tractor. Shi wannan bai gaya musu
su kamar shi bai gaya musu su saya nan ba.
Shikenan, mun je.
To magana na kenan.
To.
Assalamu alaikum.
Za ka sa kusa da bakinka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, sunanka?
Ni ne Alhaji Usman Tukura, Sanfada. Abun da ya kawo mu, yadda bawan Allah
Bayanin da ya yi haka ne. Bayanin da ya yi duka haka To shikenan.
ne. Bayanin da ya yi haka yake. To amma ni matsala na, ko ba haka ba, abu ɗaya, yadda an ce a bari tractor su bar aiki ta gefen gona, ko ba haka ba, bungan kanina, tsofon bunga ma, sabon bunga sun fasa, tsofon bunga ma da doya ma ya kai kwara 20 suna cicire doya.
Mai gida, in kuna magana a nan, ku daina cewa damuwa na, ku rinka cewa damuwanku.
Damuwanmu.
Haba!
Damuwanmu. To shi ne yasa mun zo nan.
Raba kawunanku ba zai yi wahala ba. Kai kana magana, yi mun shiru, ina zuwa tukuna. Yi haƙuri, yi haƙuri, na ce maka ka mun shiru da Allah, ka yi haƙuri. Ka yafe min da Allah, ka yafe min. Madalla. Idan abu ya shafi al'umma, kuka je inda za ku ba da ba'asi, mutum ya daina cewa ni, ku rinka cewa mu. Don Allah, ku daina cewa ni. Irin wannan abin da Turawan mulkin mallaka suka yi kenan, colonial masters, suka raba kawunan mutane, suka shige su. Lokacin da suka zo, sun rasa yadda za su shigi mutanenmu, sai suka kawo wannan raba kawunan, sai aka koma ana ni, daga mu sai aka koma ni. Don Allah a daina. Kuma wannan iskancin da shugabannin Arewa suke yi, ko shugabannin Najeriya wasu daga ciki, tsakani da Allah, mafi yawancin shugabanninmu mutanen banza ne, mutanen kirkin ba su da yawa. Inda mutanen kirki sun fi yawa, da yanzu ci gaban Najeriya ta wuce haka. Wai a ce Najeriya, kamfanonin matatan mai na Najeriya gaba ɗaya ba su aiki, kuma akwai wasu ɓarayin banza suna nan, su ne da can, su ne har yanzu, sai ka ce kayan ubansu na gado. Kuma an rasa yadda za a yi, saboda duk wanda ya zo daman hannun shi na ciki dumu-dumu. In an sato kaza, aka yi farfesu, ka sha romon kaza, ka ɗan ci cinya, bayan sati 2 aka kamo ɓarawon kaza, aka ce an kawo shi gabanka ka yi hukunci, za ka iya hukunci? A gaya min, ba ni ansa.
Ba zan iya ba.
Saboda?
Ni ina ci.
Madalla, to abin da ke faruwa a ƙasar nan kenan. Duk wanda ka ga ya zo, kana ganin yana da abin nan, in aka tsananta bincike za a ga hannun shi na ciki dumu-dumu. Saboda haka rufa-rufa suke yi, amma ƙarshen su ya zo wannan karan. Oya, a gurguje mu samu abin da suka faɗi
haka ne. Salamu alaikum. Ni ne Abdullahi Aliyu daga Sanfada. Abin bayanin da suka yi haka ne yake.
Shi kenan, a wuce gurin, kar mu ɓata ma juna lokaci.